Muna a cikin wani ƙarni na social media
wanda data ta kasance kamar abincin ci a gurin wasu.
Siyar da data kasuwanci ne a halin yanzu wanda za ka iya dogara da shi a matsayin hanyar da kake samun kuɗi domin gudanar da rayuwarka. A cikin wannan bidiyon zan nuna yadda za ka mallaki application na sayar da data, airtime, cable subscription step by step a cikin wannan bidiyo. Babban albishir a cikin wannan bidiyon shine akwai hanyar da zan nuna maka wanda za ka iya samun jari kai tsaye da za ka ci gaba da sayar da datar ka, ma'ana babu buƙatar sai ka mallaki jari na kanka domin fara sayar da data. Ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda zan ƙirƙiri application kamar dai wannan da kuke gani a kan screen. Kamar yadda kuke gani, irin wannan application shine za mu mallaka ba tare da ɓata lokaci ba. Mu je a cikin bidiyon. Asali dai ƙirƙirar application abu ne wanda yake buƙatar coding, wato ilimi na ƙirƙirar application ta hanyar yaren kwamfuta. But a cikin wannan bidiyon ba kuɗi da za mu yi amfani da shi a cikin wannan, saboda haka za mu yi amfani da wani application da zai sauƙaƙe mana wannan hanyar ta inda za mu mallaki application na data ko website na sayar da data ba tare da mun mallaki kwamfuta ba, ballantana kuma yin ku danna link da ke description na wannan bidiyon ta inda za mu yi download na wannan application ɗin a tare da ku, mu fara tutorial ɗin domin ganin mun ƙirƙiri application ɗin na sayar da data successfully. Bayan kun danna link, zai kawo ku zuwa Play Store, sai ku danna akan install. Kai tsaye za ku ga application ɗin yana installing, yana kammala installing sai ku danna akan open. Kai tsaye zai ɗauke ka zuwa wannan pejin, sai ka danna allow. Daga nan zai wuce da kai zuwa wannan fuskar, sai ka yi ƙasa ka danna akan create account. Daga nan sai ka saka username, ka saka email address, sai ka saka phone number, sai ka yi ƙasa ka saka ainihin invitation code da za a ajiye akan screen, wato Hikima Fasaha TV. Daga nan ƙasa sai ka saka password. Kana saka password kawai sai ka danna akan sign up button. Zai kawo ka zuwa wannan pejin, sai ka danna akan get started. Kai tsaye zai ɗauke ka zuwa ainihin home page na wannan website ɗin kamar haka. Za ka ga ainihin functionality na wannan application ɗin sun bayyana kamar haka. A nan za ka danna idan kana so ka ƙirƙiri application na sayar da data. Nan kuma idan website kake so ka ƙirƙira sayar da data, za ka danna a nan. A nan ƙasa idan kana so ka canza website naka daga website zuwa application, za ka zo ka danna akan wannan button ɗin. Idan kuma so kake ka ƙirƙiri wani application daban ba na sayar da data ba, za ka zo ka danna akan other applications. Akwai learning forum, online jobs, connect da dai sauransu. Akwai a lot of features a cikin wannan application ɗin wanda za su iya amfanin ka a wurare daban-daban. Idan kuma ka duba a footer na application ɗin, za mu ga akwai home, akwai stores, akwai views, akwai my apps, akwai profile da dai sauransu. Duka waɗannan abubuwa ne za mu yi bayanin su a nan gaba kaɗan idan kun biyo mu a cikin bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je zuwa ga ƙirƙirar application ɗinmu na data. Saboda haka za mu zo mu danna akan wannan create VTU app. So bayan ya buɗe, za ku ga hoton application ɗinmu yadda zai kasance bayan mun ƙirƙira. Amma idan ka duba a ƙasa, za ka ga cewa kuma akwai farashi na kimanin 20,000 da za ka biya domin ka ƙirƙiri application. Kada ka damu, a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka mallaki application na sayar da data tare da jarin da za ka sayar da data a cikin farashin da bai taka kara ya karya ba. Kafin mu ci gaba a cikin bidiyon, bari in maka wani bayani mai matuƙar muhimmanci. A ƙasa idan ka duba, za ka ga gefen dama an saka agent, a gefen hagu kuma an saka create VTU application. So wannan website tana aiki ne akan iri-irin application guda biyu da za ka iya ƙirƙira. Akwai application wanda za ka biya 20,000, wanda shine application wanda yake da features kamar haka. Kana da full control na application naka, ma'ana za ka samu data a farashi mai sauƙi wanda za ka iya ƙara farashin ka yanda kake so. Sa'annan kana da support, wato taimako ko da wata matsala ta faru da application ɗin. Sa'annan kai tsaye a kowane lokaci kana da full control na application naka da kwastomomin da suke aiki da wannan application naka a kowane lokaci.
Sa'annan za ka zaɓi kalar da kake so application naka ya kasance da ita. Shi kuma agent application, application ne wanda za a baka damar ka ƙirƙira akan 5,000, kuma shi ma na sayar da data ne. Bambancin su shine a agent application za a baka damar ka ƙirƙiri application akan 5,000 kacal. Sa'annan kamfani za su baka jarin da za ka yi amfani da shi domin sayar da data. Sai dai datar da za ka samu a cikin agent application ta ɗan fi tsada sama da datar da za ka samu a cikin application na 20,000. Sa'annan baka da full control da za ka iya saita gateway naka a cikin agent application. Saɓanin a cikin wancan na 20,000, za ka iya saita gateway na payment naka da kanka, duka za ka saita payment. Wancan kuma kamfani su ne za su yi maka, kawai za su baka farashi, kai kuma za ka ƙara ribar da za ka ƙara, wanda a duk lokacin da aka sayi za ka samu wannan ribar, kamar yadda zan nuna mana dai a cikin wannan application. A taƙaice, ko agent application ka mallaka, kana damar da za ka ƙara farashin data, za ka iya kulle feji, za ka iya blocking na users, za ka iya goge users, za ka iya ganin balance na dukkanin users da kuma ainihin bayanansu na login da dukkanin transaction da users suke amfani da wannan application ɗin. Kawai dai ba za ka iya saita ainihin payment gateway naka da kanka ba. Sa'annan kamfani ne za su baka farashin da za ka sayar da data a kansa, sai dai ka ƙara wani amount, wanda yake nuna cewa kenan wancan application na 20,000 zai fi ka samun sauƙin data, kuma zai fi ka saita farashinsa yanda yake so. Babban benefit ɗin agent application shine baka buƙatar jari, kamfani ne zai riƙa baka jari. A koyaushe jari yayi ƙasa, kai tsaye kamfani zai ƙara maka jari, kai kuma kana samun commission, kana yin withdrawal. Ma'ana ka fara kasuwanci ba tare da kana da jari naka na kanka ba. So idan na 20,000 za ka yi, za ka danna akan create VTU website, VTU app. Kana danna shi zai buɗe maka feji kamar haka. A nan za ka ga inda za ka saka app name, wato za ka saka suna na application naka yanda kake so ya kasance. Daga nan kuma website name, shi ma za ka saka suna, duka za ka iya saka suna ɗaya ya kasance a wannan wuri ɗin. A can sama za ka ga wurin da aka saka icon. So a nan za ka yi uploading na icon ɗin da kake so ya kasance a cikin application naka wanda za ka yi amfani da shi. Daga nan ƙasa sai ka zaɓi kala, ma'ana kalar da kake so application naka interface nashi ya kasance da shi, ta yadda app naka zai kasance ya fito da wannan kala ɗin. Misali, yanzu zan iya uploading na photo kamar haka a matsayin icon na application nawa. So kun ga kai tsaye na yi uploading na photo kamar haka. So a ƙasa za ku ga inda aka saka upload on our store, wanda shi kuma za a yi charging naka na 7,000 idan kana so su saka maka a Play Store, wanda mutane za su iya shiga Play Store su yi downloading. So idan kana da buƙata sai kai ticking na wannan ainihin wurin. So idan ka yi ticking nashi, kai tsaye za ka danna akan proceed. Kana dannawa akan continue zai kawo ka zuwa inda za ka yi payment. Akwai online payment, akwai manual payment. So idan za ka yi manual payment sai ka danna nan. Kana danna nan zai kawo ka ainihin inda za ka yi payment ɗin. So daga nan za ka yi copy na account number, sai ka je ka turo kuɗi. So bayan ka turo kuɗi, za ka zo ka saka ainihin sender name da kuma lokacin da ka turo kuɗi, kamar yadda zan nuna mana a nan gaba. Kamar yadda na faɗa a cikin wannan bidiyon, ni zan yi purchasing na agent application, saboda haka kai tsaye zan koma baya domin proceeding zuwa ga payment na agent application. Akwai hanyoyi guda biyu da za ka iya payment na agent application. Na farko, za ka iya dannawa kai tsaye akan wannan alamar ta agent a gefen dama, kai tsaye zai buɗe maka wannan pejin, ko kuma ka koma a can baya a cikin home page, a can sama za ka ga inda aka saka earn with us. So za ka danna akan wannan agent ɗin, kai tsaye zai sake ɗaukan ka zuwa wannan pejin. Sai ka danna akan wannan agent app, kai tsaye zai wuce da kai zuwa wannan pejin, ta inda za ka ga ainihin benefit ɗin da ake samu, wanda already na riga na yi bayanin shi a baya. So kai tsaye za ka zo ka danna a nan ƙasa akan proceed button. So kana dannawa akan wannan proceed button ɗin zai ɗauke ka zuwa wannan pejin. Sai ka zaɓi sunan da kake so na application naka, sai ka saka a wannan wurin. Misali, ni zan saka Smart Data Deals. Bayan ka kammala sakawa sai ka danna akan continue, zai ɗauke ka wajen payment. Za mu zaɓi manual payment wanda already mun yi bayani akan shi. So za ka ga an baka account number gashi nan, sai ka copy na wannan account number ɗin. So da haka zan yi copy na account number ɗin, zan je domin kammala payment. Bayan na kammala payment zan dawo domin cika bayanai.
So bayan mun turo kuɗi kai tsaye, yanzu abin da za mu yi shine za mu zo a nan sai mu fara saka time da kuma date ɗin da muka tura kuɗinmu. So kamar haka. Bayan mun kammala saka date da time kamar yadda kuke gani, sai ƙasa sai ka saka sender name, wato za ka saka sunan wanda ya tura kuɗin, full name nashi. Daga nan sai ka ɗauko payment proof, wato hoto, screenshot ko kuma hoto na receipt na payment ɗin da ka yi. Danna send, za a turo maka wannan warning na cewa ka tabbatar ka tura payment proof wanda yake ba fake ba. Saboda haka idan ka gano fake ne, za a blocking na account naka. Sai ka danna akan "I agree", kai tsaye za ka ga cewa ya wuce, ya tafi, ya nuna successfully ya tafi. So kai tsaye sai ka sake dannawa akan wurin agent a can sama, kai tsaye zai wuce da kai page kamar yadda muka yi. Sai ka sake dannawa akan agent app, za ka ga cewa gashi nan ya nuna cewa pending, za ka jira a bayan 24 hours ko kuma cikin 24 hours za a ƙirƙirar maka application na data wanda za ka yi amfani da shi. So yanzu za mu jira, idan application namu ya zama ready za mu dawo mu ci gaba da bidiyon. So bayan wasu 'yan awanni gashi mun sake dawowa a cikin application ɗin, don haka za mu je mu duba, za mu danna akan agent, mu danna akan agent app. So kai tsaye muna dannawa zai kawo mana wannan pejin. In muka duba yanzu application namu ya zama completed, ga su nan an kammala, kai tsaye za mu iya downloading ɗin shi a nan. Idan muka duba za mu ga an yi application guda biyu, akwai admin, akwai kuma wanda yake na users ne, ma'ana wanda mutane za su riƙa shiga suna sayan data a cikin shi ko suna sayar da data. Shi kuma admin kai ne za ka yi amfani da shi wanda za ka riƙa controlling na saita farashi ko ka ga users, ka yi blocking na user ko ka yi delete na user ko ka gyara wani problem ko ka tura notification. So duka a cikin admin application za ka yi wannan. So za ka yi downloading ɗinsu kai tsaye a nan ko kuma za ka iya komawa a can ƙasa za ka ga inda aka saka my apps. So kana dannawa akan wannan my apps ɗin za ka ga waɗannan application ɗin guda biyu kamar haka. Idan ka duba na sama za ka ga an saka mishi add to store. So za ka iya dannawa akan add to store, kai tsaye ka yi adding ɗin shi a cikin store na cikin wannan Appzoment ɗin. Duk mai amfani da wannan Appzoment ɗin zai iya downloading ɗin shi kenan, kai tsaye ka tura shi zuwa ainihin store na wannan application ɗin. So daga nan idan mutum ka zo ka danna akan store, za ka ga cewa gashi nan ya bayyana a cikin store na wannan application ɗin. So yanzu idan muka koma a can kai tsaye muka danna akan my apps, za ku gan shi. To kai tsaye za mu yi downloading na dukkanin waɗannan application ɗin guda biyu. Saboda haka za ka danna akan download, zai wuce da kai a wurin downloading.
So bayan ya kammala downloading, idan ka danna akan open zai baka damar installing. So ni a wayana baya bani damar in yi haka, saboda haka bayan na kammala downloading ɗinsu gaba ɗaya guda biyu, zan koma a cikin file manager nawa ta nan a wajen APK, zan neme su gaba ɗaya sai in yi installing. Saboda kai tsaye zan koma in yi downloading na ɗayan application ɗin, wato na admin. So bayan na koma kai tsaye zan yi downloading ɗin shi, shi ma idan ya kammala zan koma a cikin ainihin file manager nawa domin in installing ɗinsu. Zan danna APKs, so ga su sun bayyana a nan guda biyu. Da haka kai tsaye zan danna su, ina dannawa zai bada damar in yi installing kamar da kuke gani. So don haka sai in yi continue, sai in yi installing ɗin application ɗin. So idan kuka duba gashi nan ina yin installing. So bayan ya kammala installing gaba ɗaya, idan na danna akan open na buɗe application ɗin, za ku ga pejin shi ya kawo kamar haka. Kai tsaye zan sake komawa in installing na admin application wanda shine zan iya control na ainihin wannan user applications ɗin. Daga nan sai in buɗe application ɗin kamar haka, kai tsaye zai kawo mana login page. So abin da za mu yi shine zan koma a cikin wancan app na farko, wato na users wanda mutane suke amfani da shi domin siyan data. So zan koma a cikin shi in creating na account ba tare da ɓata lokaci ba. Full name, phone number, email address, password, sai referral code. Kawai sai in ci gaba in danna akan wannan button ɗin. Ina dannawa yayi loading zai kawo wannan pejin in creating na pin. Sai in creating na pin guda huɗu wanda zan yi amfani da su wajen sayen data na ko airtime a cikin wannan application. Daga nan in danna akan create, ina dannawa zai wuce da ni Kamar haka za ku ga application ɗin ya buɗe kamar haka. Wannan shine application na data wanda kai tsaye muka mallaka, wanda mutane za su iya shigowa su yi register, su yi deposit na kuɗi, su sayi data, su sayi kati, cable subscription da dai sauran abubuwa.
Yanzu kai tsaye zan je in yi login a cikin admin application nawa domin ku ga yadda zan iya controlling da kuma abubuwan da
nake iya yi a cikin wannan application ɗin. So sabida haka kai tsaye zan zo in saka email address nawa da kuma password, sannan kai tsaye sai in yi login a cikin wannan admin application nawa. So wannan admin application ni kaɗai ne zan iya mallaka shi in ci gaba da amfani da shi. Wancan guda ɗayan shine mutane za su riƙa downloading ɗin shi suna amfani da shi. Wannan ni kaɗai ne zan riƙa login a cikin shi.
So idan kuka duba, gashi an bamu 30,000 jari da za mu iya amfani da shi domin fara sana'ar mu ta data ba tare da mun saka namu kuɗi namu na kanmu ba. So yanda yake yin aiki kenan. Yanzu abin da yake faruwa a nan shine kamfani za su bamu data akan wani farashi nasu, su mu kuma za mu iya ƙara ɗan wani abu a kai a duk lokacin da aka sai data. Wannan abin da muka ƙara to shine commission ɗinmu da muke samu muna yin withdraw. Kuma a duk lokacin da wannan bonus, wannan balance da suka bamu yayi ƙasa, to za su ƙara muna a ko da yaushe kenan. Bamu da matsala akan jari na sayar da data. So a ƙasa kuma in ka duba za ka ga cewa akwai ainihin users, ta inda za ka ga dukkanin kwastomomin da suke amfani da application naka. A gefe guda kuma akwai notification, ta inda za ka iya tura notification zuwa ga wancan application. Dukkanin mai amfani da shi zai ga wannan notification ɗin. A gefe ɗaya kuma za ka ga cewa akwai ainihin social media, ta inda za ka iya saita WhatsApp naka da Facebook, ta inda masu amfani da application naka kai tsaye za su iya tuntuɓar ka domin wani issue ko kuma wani taimako da suke nema suke buƙata akan wannan application naka. A gefe ɗaya kuma za ku ga inda aka saka ainihin notice, wanda za ka iya ba da wani notice shi ma duka a cikin wancan application ɗin.
A ɗayan gefen kuma za ka ga dukkanin transaction da ake yi a cikin application naka. A wannan gefen kuma za ka iya goge users, ƙila wanda yake amfani da application naka ba akan ƙa'ida ba. A can sama idan muka duba akwai ɗigagga guda uku, menu kenan, wanda idan ka danna shi zai buɗe maka option ga su nan daban-daban kamar haka. So waɗannan option ɗin na data da kuma airtime, cable subscription, za ka iya shigar duk wanda ka ga dama daga cikin nan sai ka ƙara farashinsa. A ƙasa kuma za ka ga page visibility. So wannan page visibility ɗin wuri ne za ka iya kulle wani page, wataƙila akwai wata matsala sai ka rufe wannan page ɗin. Da ka kulle shi ta nan a cikin wancan application ɗin ba wanda zai iya amfani da shi. Yana danna shi za a ce masa "page unavailable". Misali, bari mu kashe waɗannan page nan kamar haka a cikin nan admin. Idan muka koma a can muka danna su, za ga sun nuna cewa "page unavailable". So yanda yake amfani kenan. So a misali yanzu idan ina so zan ƙara ma data kuɗi, kai tsaye zan zo in danna akan data plans. A ƙasa za ka ga inda zan saka amount da nake so in ƙara. A nan kuma za ka ga baki farashin da kamfani ya bani. So ni zan iya ƙara irin ₦5 haka, ₦10, ₦20, ₦50, ₦100, duka abin da na ga dama. So zan zo a ƙasa sai in saka. Ina yin saving kuma za ku ga farashin ya canza. So da za mu koma a cikin wancan application ɗin na users, za ku ga farashin shi ma ya kasance daidai yanda na saka shi a nan, ya koma kamar haka kenan. Misali in muka zo a cikin application na users muka danna akan data, za ku ga duk farashin shi ma ya ƙaru. To duka adadin da na ƙara a can automatically zai ƙaru a nan ba tare da ɓata lokaci ba. Yanda ake saka kuɗi a cikin wallet naka shine kai tsaye mutum zai zo zai danna akan wallet, sai ya danna akan wallet, sai ya danna akan generate account. Kai tsaye za a yi generating account da sunana ni da na ƙirƙiri application ɗin. So za a ƙirƙiri account number da kuma sunana a kai, wanda kai tsaye mutum zai je ya turo kuɗi ya riƙa sayen data a ciki. Wanda kana sayen data kai tsaye ina gani a cikin wancan admin application nawa. Misali yanzu zan yi copy na wannan account number ɗin da na generating in je in turo ko da ₦100 ne. To kana zuwa ka kammala turo kuɗinka, automatically za ka ga sun shigo a cikin wallet naka. So idan muka duba za mu ga cewa bayan sun shigo wallet sun koma ₦99.3, saboda suna cire 0.1 0.7% na duka adadin da ka turo ta waɗannan account number ɗin, sabida gateway ne wanda su ma biyan su ake yi. So yanzu kai tsaye zan je in sayi airtime, saboda haka zan yi back in danna akan airtime. Ina dannawa in saka amount ɗin da nake so, in danna in saka PIN. Kai tsaye za ku ga cewa bayan na saka PIN, na saka number da nake so in tura ma, ya yi successfully ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu da zan koma a cikin admin app, za ku ga cewa kuɗin da aka bani 30,000 an rage daga cikinsu, saboda daga cikinsu ne jarin da ake ja shi kamfanin da yake bamu data ɗin asali ake ja daga ciki. So kun ga za ku ga sun rage, sa'annan za mu ga a balance na all users shi kuma ya ƙaru, kasancewar na yi deposit na ₦100 a ciki. So yanda yake yin aiki kenan a taƙaicin taƙaitawa. To a wajen commission kuma nan ne za ka riƙa ganin commission ɗin da kake samu a duk lokacin da ake sayan data da wannan application ɗin, wanda kuma za ka iya withdraw na abinka. So a yanzu da za ka zo ka danna akan all customers, za ka ga cewa wancan account ɗin na creating gashi nan ya bayyana, suna da number da kuma email address. Da za a ce in ƙara danna shi kuma, za ka ga cewa zan iya blocking na wannan user ɗin, zan iya unblocking ɗin shi kuma. So zan ga kuma adadin balance ɗin da ke wallet ɗin mutum, duka zan gani ta wannan a wajen all customers. So yanda yake aiki kenan a taƙaicin taƙaitawa.
So idan kuma website kake so ka ƙirƙira, za ka zo ka danna akan website kamar haka. So kana dannawa zai buɗe maka page kamar haka. So bayan ya buɗe maka wannan page ɗin, shi ma za ka yi selecting na icon. Daga nan sai ka saka sunan website naka da kake so na sayar da data. Za a ƙirƙira maka website ita ma lafiya lau kamar yadda ka muka nuna process a cikin application. Shi ma za ka process kai payment. Abu na gaba da zan nuna maka shine profile. Idan ka zo ka danna akan profile, zai buɗe maka page kamar haka. So sannan za ga abubuwa daban-daban, abin da ya shafi personal informations da kuma contact page, ta inda za ka iya contacting na customer service na wannan application na Appzoment, kuma a kowane lokaci za su karɓa maka saƙonanka. Saboda haka yanda za ka yi amfani da wannan application kai tsaye domin mallakar application na data kenan. Za ka iya mallaka ta gefen agent application ko kuma kai tsaye ka sai na 20,000, wanda shine zai baka full control na application naka ta yanda kake so da kuma logon da kake so a kansa. Akwai abubuwa da dama da yawa a cikin wannan application ɗin wanda bidiyon ba zai ba mu damar dukkansu kowanne sai mu ambata ba. Amma idan ka duba, insha Allahu za ka ga cewa akwai abubuwa masu amfani da yawa da za ka amfana da su a cikin wannan application. So da fatar kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne, kada ku manta da mana subscribing, liking da kuma sharing na wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.